Wadda bai iya kula da gidansa ba, wadda bai iya kula da familinsu ba, zai zo ya kula da jiha ne? Ba zai yiwu ba. Gidansa ma, ƙwariyar gidansa ma babu control. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Sai ce mishi wala tawallayan na malal yatim, kar kuma ka yadda a baka rikon dukiyar maraya. Ki mishi kar ka yadda. Abu Zarrin mutum ne wato masu irin tsananin tausayin nan. Saboda haka zai iya a ɗauki dukiyar a bashi ma ya ga wani miskini ya ɗauka ya bashi. Haka ne. Shi gani yake yanzu in kai ce fananka irin darewar haka ba an gama abinci ba, to don me da ka kwana da sauran kuɗi a gunka ga sauran mutane babu abinci a wajensu? Ya ce kawai ka je anguwan wadda bai girki ba ka raba musu, gobe kawai in ka fita shi kenan. To kaga wannan aka ɗauki dukiya aka bashi, ai zai rabar da ita. To kai ka san kanka, kai ma ka san kanka, ka san kanka. Saboda kar ka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka, matuƙar ka san amanarka. Kai ka san amanarka, in kowa bai san ka ba kai ka san kanka. Ka san kanka. Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما.
Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ya ce ba ku girmama marayu, ba ku kimanta marayu. Idan yaran gida suka zo da 'ya'yanka da marayun da kake riƙe da su, kimarsu ba ɗaya ba ne. Shi maraya yana buƙatar mutuntawa da kimantawa na musamman. Allah ya ce ba ku kimanta marayu. Wata akuluna turatha aklan lamman. Allah ce kuma kuna mugun cin dukiyar marayu. Ana ci ko ba a ci? Allah ce aklan lamman, kuna tsananin cin dukiyar marayu. Mutum ne wansa zai mutu, a ɗauki kuɗin 'ya'yan a bashi je sai mota yana hawa. Haka ne. Allah ce kalla balla tukrimuna latim, ba ku kimanta marayu. Shi maraya yana bukatan kula na musamman, yana bukatan kula na musamman. Ai Allah ya jero waɗansu sifofi a cikin suratul Duha. Alam yajidika ko?
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Allahu akbar. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam yajidika yatiman fa'awa. Allah ba ya same ka maraya baka da galifu sai ya tattaro ka ya baka matsuguni aka kula da kai ba? To wannan yana daga cikin abin da ake bukatan kowane maraya ya samu. ‘Ya'yanku suna kwana a cikin ɗakunansu akan gadajensu, marayu suna makarantun firamare da kem da IDP suna kwana? Akwai matsala. Ɗaya daga cikin abin da kowane maraya ake buƙata ya samu wajen zama mai kyau. Alam ya ji duka yatiman fa'awa. Allah ce ba Allah ya same ka maraya ya tsugunar da kai ya baka matsuguni amintacce ba? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a haife shi mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta zo ta rasu, kakansa Abdulmutallib ya riƙe shi. Daga kakansa, bayan rasuwan kakansa ya dawo wajen Abu Talib, sun riƙe shi sama da yadda suka riƙe 'ya'yansu.
Wa wajadaka dhallan fahada, kuma Allah ya same ka ba shari'a a hannunka, ya ɗora ka akan doron shari'a. Abu na biyu da maraya ke buƙata shine tarbiyya. In kun mai ɗinki, kun biya mai kuɗin makaranta, kun kai abinci gida yana ci, ba ku gama ba, sai kuma an lura da tarbiyyarsa. Jama'a mun fahimta? Saboda kar ya shiga harkan ɗauke-ɗauke, kar ya shiga harkan mata, kar ya shiga wa'yansu ayyuka munana. Saboda haka ba ba shi abinci da mai ɗinkin sallah kawai shine kun taimaki maraya ba. Daga cikin hakkin maraya a kanku shine ku kula da tarbiyyarsa yadda kuke kulawa da tarbiyyar 'ya'yanku. Wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna, kuma Allah ya same ka ba ka da shi ya wadata ka. To yana ana bukatan shi ma ya rayu a cikin wadata. Yadda 'ya'yanku suke wadace, shi ma maraya ya zama a cikin wadata.